Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ni ne naku Usman Usman. Sannan a yau na zo muku da wani babban sirri a cikin wayar Android wanda ba kowa ne ya san ya yake kuma ya zai saita shi ba. Wannan babban sirri ne wanda ba komai ba ne face notification waɗanda suke bayyana a lock screen ɗin mutum. Wani zai ga sun addabe shi amma kuma bai san ya zai saita shi ba, ko kuma wani misali za a iya turo mai saƙo daga wani waje ko alert, za ka ga alert ɗin ya nuna, sannan kuma ga abin da aka turo mai a lock screen ɗin shi. A lock screen misali wani ma ya kai caji ne, amma kuma idan aka turo mai notification, ana kunna wayar za a ga notification ɗin, ga saƙon da aka turo, ga daga inda aka turo saƙon, sannan ga saƙon da aka turo mai. Ko da irin saƙo ne haka na sirri, za a gan shi a lock screen ba sai ya cire security ba. Amma a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku bi ku kulle wannan hanyar, wannan notification ɗin da ke bayyana a lock screen ɗin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je cikin bidiyon in nuna muku yadda za ka yi.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Yau da farko dai bari in nuna muku yadda tsarin abun yake. Yanzu kun ga nan daga sama ga daga inda notification ɗin take, screen record, sannan kuma ga abin da suka rubuta min, ga saƙon da suka turo, ga daga inda wannan ɗin yake, sannan kuma ga saƙon da aka turo free a cikin lock screen ɗin wayata. Yanzu ta ya za a in kulle wannan abun ko kuma in kulle wannan ɗin da suka turo idan wayata tana lock screen? In kulle iya saƙon da aka turo, amma kuma kar in kulle lokacin wannan ɗin da suka turo saƙon. Misali, zan iya mai da shi kawai su rubuta screen record ne, saƙo ne suka turo, amma zan iya kulle saƙon tunda tana cikin lock screen. Kawai saƙon daga inda aka turo saƙon za a gani, ko kuma in kulle shi gaba ɗaya kawai idan wayata tana lock screen, idan an turo notification ba za a gani ba. Yanzu bari mu je in nuna muku ta hanyar da za a bi. Da farko dai idan ka cire security ɗinka, sai ka shiga cikin settings ɗin wayarka. Settings za ka iya shiga ta nan, ga alama nan, kawai kana taɓawa za ta kai ka settings. Sannan za ka iya fita ka je ka gangara ƙasa, ka je inda aka rubuta settings, gashi nan da alamar kaman irin file haka, irin abubuwan cikin inji haka. Kana taɓawa za ta kawo ka cikin settings ɗin wayarka. Sai ka taɓa inda aka rubuta display. Inda aka rubuta display kana shiga, sai kai ƙasa, sai ka nemo inda aka rubuta lock screen display. Kana shiga kawai zai kawo ka nan, sai ka shiga inda aka rubuta lock screen. Lock screen kana shiga zai nuna ma. To wannan a zaɓi na farko zai nuna da notification ɗin, da inda aka turo notification ɗin, da kuma abin da aka turo a cikin notification ɗin. Misali ko wani ne ya turo min saƙo, za a nuna sunan wanda ya turo saƙon, sannan kuma za a nuna saƙon. Sannan idan na zaɓi wannan na biyun nan, shi kuma na biyun yanda yake, za a nuna wanda ya turo saƙon, amma kuma ba za a nuna saƙon ba. Misali wancan notification ɗin screen lock ne, sannan kuma ga rubutu nan abin da suka turo min. To amma idan na zaɓi wannan kawai za su rubuta iya kawai screen lock. Na san dai sun turo min notification, amma kuma sai na cire security ɗin tukuna zan ga notification ɗin. Sannan idan na taɓa nan a lock screen ɗina, wannan na ƙarshen nan, idan na zaɓe shi, to a lock screen ɗin wayata ba zan ga komai ba. Ko da an turo notification ko guda nawa ne, ko dubu nawa ne, ba zan ga ko ɗaya ba. Sai idan na cire security ɗina tukuna zan ga notifications ɗin a sama. Wannan ya fi tsaro saboda ba za a ga wani notification da aka turo ma ba. Kawai sai in ka cire security ɗinka za ka ga an turo ma notification, amma a lock screen babu abin da za a gani. Shi kuma wannan in ka zaɓe shi, Wannan na biyun za a ga ga wannan ya turo notification, amma kuma ba a ga me a rubuce a notification ɗin ba.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. A nake cewa wassalamu alaikum.